A cikin shirin namu na wannan lokaci za a ji mu ɗauke da shirin Zauren VOA tare da Madina Dauda. Inda a wannan makon shirin zai ci gaba da tattaunawa ne akan mabambantan ra'ayoyi kan zanga-zangar matasa da aka yi kan wuyar rayuwa a farkon watan Agusta. Muna kuma tafe da shirin amsoshin tambayoyinku tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba. To amma da farko ga labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A ranar Asabar ɗin nan Isra'ila ta sanar da cewa ta kashe jagoran Hezbollah Sayyid Hassan Nasrallah, wanda ya jagoranci ƙungiyar da ta kwashe gwamman shekaru tana rikici da Isra'ila da kula da sauya sigar ta zuwa wata rundunar dakarun soji da ta yi ƙarfin gaske tsakanin fitattun yankunan Larabawa a tsawon lokaci da samun goyon bayan Iran. Ƙungiyar ta Hezbollah ta tabbatar da kisan jagoran nata a yayin wani hari ta sama da Isra'ilan ta kai akan hedikwatar ta da ke birnin Beirut na ƙasar Lebanon. Nasrallah dai ya jagoranci ƙungiyar Hezbollah na tsawon shekaru 32. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kashe Nasrallah ne a wani hari ta sama da ta kai akan hedikwatar ƙungiyar da ke yankin kudancin Beirut a kwana guda da ya gabata. Mai magana da yawun sojin Isra'ila Avichay Adraee ya rubuta cikin wata sanarwa a shafin sadarwar zamani na X cewa sojoji sun kawar da jagoran ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah. Mataimakiyar shugaban kasa Kamala Harris ta ziyarci doguwar katanga da ta shata kan iyakar Arizona da Mexico da nufin nuna ƙarfafa alamar yaƙi da bakin haure masu shiga ƙasar ba bisa ka'ida ba a matsayin fuskantar lamari mafi sammatsi gare ta a zaɓen watan Nuwamba mai zuwa. A ziyararta ta farko zuwa wani ɓangare da ya raba ƙasar da wata ƙasa tun bayan da ta zama 'yar takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Democrat, Harris ta riƙa tattaunawa da shugabannin dogarawan kan iyaka, inda aka zagaya da ita doguwar katangar mai launi da aka gina lokacin shugabancin Barack Obama. Harris ta jinjinawa dogarawan kan iyakar a lokacin da ta shiga yankin na Douglas da ke ƙoƙarin kange masu tsallakawa ba bisa ka'ida ba, inda ta ce aikin da suke yi aiki ne mai wahala, haka kuma sun kasance masu sadaukantar da kai. Ta ce ta ziyarci wurin ne domin ta yi magana da su, ta ga abin da za a yi domin ci gabansu da mara musu baya. Ta kuma gode musu bisa aikin da suke yi. A ƙarshe ana sa ran ta yi kiran a ƙara tsaurara matakan shingaye da aka sa akan neman mafaka domin faɗaɗawa kan tsare-tsaren shugaba Joe Biden, inda abokin hamayya ta tsohon shugaban ƙasa Donald Trump ke ɗasawa da masu kaɗa ƙuri'a a kan wannan batun. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce kalaman China da ma abin da take yi dangane da kawo ƙarshen yaƙin da Rasha ke yi a Ukraine sun yi harshen damo, ganin yadda gwamnatin Beijing ke ci gaba da ƙyale kamfanonin China suna samar da mai ga injina da Rasha ke amfani da su a yaƙin. Amurka da China na shirye-shiryen wata tattaunawa tsakanin shugaba Joe Biden da shugaba Xi Jinping cikin kwanaki masu zuwa, inda ake sa ran batun tallafi da China ke baiwa Rasha a yaƙin Ukraine ya zama cikin mahimman batutuwa da ke jadawalin Amurka. Blinken ya tattauna da takwaran shi na China Wang Yi a gefen babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York na Amurka. A ƙarshen tattaunawar ta sama da tsawon sa'a guda, Blinken ya shaida manema labarai a yayin wani taron manema labarai cewa dole ne duk wani shirin samar da zaman lafiya da Rasha ke da shi na kawo ƙarshen yaƙin da Rasha ke yi a Ukraine ya kasance bisa tanaje-tanajen tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman mutunta ƙasa da tabbatar da 'yancin kai. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Shugabannin Taliban a Afghanistan sun kare dokokinsu na Islama a daidai lokacin da ake aza kaimi ga caccakar da ake musu dangane da nuna wariya ga mata da 'yan mata a makon nan a gaban babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Mataimakin Firaministan Taliban mai kula da harkokin siyasa Maulavi Abdulkabir ya bayyana cikin wata tattaunawa da gidan talabijin na Afghanistan da aka yada a ranar Juma'a cewa ana kambama lamarin a idon duniya sama da yadda yake a zahiri a cikin ƙasar. Kalaman na Kabir na zuwa ne kwana guda bayan da gwamman ƙasashe suka mara wa ƙasashen Jamus, Canada, Netherlands da Australia baya a ƙoƙarin su na kama Taliban da laifin farfaganda shafa mata daga rayuwa a bainar jama'a tun bayan da suka sake karɓar iko a shekarar 2021. Shugabannin Afghanistan ɗin da sun ɗora tsauraran dokar musulunci ta shari'a a ƙasar, dokar da ta hada da haranta makarantun sakandare ga yara mata, haranta matan Afghanistan ayyukan gwamnati da hana su daga murya da rufe dukkan ilahirin jikinsu a bainar jama'a. Kasar Sin wato China ta buƙaci Japan da ta ci gaba da tafiya kan lafiyayya kuma tsayayyar hulɗa da Beijing.
Bayan da tsohon ministan tsaron Japan Shigeru Ishiba ya lashe zaɓen shugabancin jam'iyyar Liberal Democratic a jiya Juma'a. A ranar 1 ga watan Oktoba ne idan majalisar dokokin ƙasar ta zauna ake sa ran ayyana Ishiba a matsayin sabon Prime Minister Japan. Mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen China Lin Jian ya shaida manema labarai a jiya Juma'a cewa kwakwara kuma ɗorarriyar hulɗar dangantakar ci gaba da ke tsakanin China da Japan tana amfanar ƙasashen biyu. Ya ce ƙasar China na fatan Japan ɗin za kuma ta ɗauki tsari bisa ingantacciyar turba game da ƙasar ta China domin inganta hulɗa da ke tsakanin su.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu sai a gyara zama a saurari shirin zauren VOA.
Muna wa mai sauraro barka da shigowa zauren VOA. Yau ma zan miƙa ku ga jagoran shirin, wakilinmu Babangida Jibrin da ke zaune a Legas, inda yake ci gaba da tattaunawa da Alhaji Shehu Usman Tsaffan, Alhaji Salisu Bashankai Sarkin Fulanin Shagamu, Alhaji Ahmed Bana Yariman Bare-barin Legas, da kuma Dr. Bashir Yankuzo, malami a Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Minna. Babangida, gare ka.
To bari mika ku ga shugaban kasuwar Mile 12 na ƙasa da ƙasa, Alhaji Shehu Usman Samfa, game da wannan matsala ta zanga-zangar matasa, musamman ma dai a nan Lagos.
Na farko muna gode Allah subhanahu wataala wanda cikin yadda da ikonsa ya ba mu dama muka ga wannan rana. To hakikanin gaskiya, dangane da abubuwan da suka faru a Najeriya, musamman wannan zanga-zangar da aka yi, abu ne wanda bai ji daɗi ba, kuma kamar an nuna izgili akan yin wannan abu, saboda duk wani babban da ke ƙasar nan da wani malami da yake a wannan ƙasa sun san abin da ake, halin da ake ciki, kuma suka ba da shawara akan cewa kada wanda ya yi wannan zanga-zanga, saboda abu ne wanda ba zai yi mana daɗi ba. To kuma aka ƙi jin shawarar su, amma da ƙarshe duk wani mai ido, har ma wanda bai da idon, ya ga abin da ya faru. To mu matakin da muka ɗauka a nan Lagos, kamar yadda kuka sani cewar mu ba ma tare da wannan yajin aiki kafin a yi shi, ko kuma ce zanga-zanga. Saboda haka an samu kyakkyawan fahimta tsakaninmu da jami'an tsaro da gwamnati na ganin cewar lallai wannan zanga-zanga ba a yi shi ba. To me kuma ya faru bayan zanga-zangas? Duk mutumin da yake Najeriya, yake misali a arewacin ƙasar nan, duk mun ga abubuwan da suka faru. Mutane suka shiga shaguna mutane, aka faffasa masu shaguna, aka kwashe musu kaya, aka talauta mutane, aka karya mutane. A ga wani daga lokacin da aka zanga-zanga nan zuwa yanzu, wani an karya shi kenan. Ina dan samun abubuwan da yake manage na kyau abinci gidansa, yanzu an karya shi. To kuma wannan laifin waye? Wannan laifin waye saboda Allah? Saboda haka muna kira ga jama'a da a dinga bin maganar da malamai suka faɗa, maganar da manya suka faɗa, domin in kana yaro baka saurari abin da manya suka faɗa ba, to kai ma fa zaka waye gari wata ran zaka girma kuma zaka faɗa ba za a ji ba. Wannan shine abin da ke faruwa. Saboda haka muna roƙon mutanen Najeriya da a zauna lafiya. Allah kuma ba mu zaman lafiya. Allah ya tabbatar mana da kwanciyar hankali.
To da yake iyayen ƙasa ma akwai rawar da za su taka wajen ganin an magance irin waɗannan matsaloli, na tambayi Alhaji Salisu Bashan Kai, Sarkin Fulani Shagamu, abin da zai ce game da wannan matsala ta zanga-zanga na matasa.
Dangane da irin abin da ya faru a baya na zanga-zangan da aka yi ƙasar nan, to gaskiya ya kamata ce gwamnati tuntuni ba ta bari wannan zanga-zangan ta faru ba, tunda mutane su an bata wajen wata guda cewar za a yi, za a yi, za a yi. Ya kamata a ce tun lokacin sun ɗauki mataki na hana wannan zanga-zangan, tunda mutane sun faɗi ga abin da suke buƙata. Tun lokacin ya kamata a duba, a duba saboda a sassauta abin, kamar subsidy ɗin nan ya kamata a je an dawo da shi, da kuma irin kulle bodojin da aka yi nan, don kulle bodojin da suna daga cikin abubuwan suka kawo shi ma matsala a ƙasar nan. Ya kamata ce gwamnati tarayya ta buɗe wannan bodojin gaba ɗaya, ko mai ringa shigowa cikin daɗi, cikin walwala kamar yadda ake da can baya. Idan ana samun wannan abubuwan, za a samu sauƙin rayuwa ƙwarai da gaske, saboda idan ka duba bodojin nan gaba ki da za ka je kamar kowa na ji walwala, ana jin daɗi. Duk wani suka bakin bodojin irin su Jibiya ɗin nan, su Jibiya, su Ilela, su gasan, su Mai Gata, gasan ko ina dai babu na gani mutane suna ta walwala, kamar su Lagos. Lokacin da ke zuwa Lagos za ga mutane a nan Badagiri, kamar kasuwa, ko ina na ta walwala. To tun na kulle wannan bodojin nan, tun daga lokacin aka ƙara samun matsaloli a ƙasar nan, saboda abubuwa ba su shigowa inda ake so kuma ba su fita inda ake so. An kulle wannan bodojin a lokacin saboda ana ce ana shigo da makamai, kuma makaman wannan kulle boda bai hana shigo da su ba. Ya kamata a buɗe boda. Su jami'an tsaro da suke gurin nan masu kula da bodojin ya kamata su zauki matakin su tsayin daka cewa su tabbatar cewa wani mugu abun bai shigo ƙasar nan ba, amma ba a kulle bodan gaba ɗaya ba a hana mutane shiga da fita. Wannan abu yana daga cikin shi ma abin da kawo matsaloli. Duk abin da ya kawo wannan matsalolin na aka yi zanga-zanga da ya kamata gwamnati ta cire shi, saboda gwamnati ita ce gwamnatin mutane ce, kuma an zaɓe ta ne don ta taimaka mutanen Najeriya. Ya kamata ce in suka yi abin da zai kawo musu matsala, ya ta gwamnati ta ɗauki mataki da gaggawa ta magani abu, saboda don Najeriya su samu zaman lafiya, su samu farin ciki ko su ji daɗin rayuwarsu, ba su ga wani kunci ba wanda kowa gida yana fama da wahaloli ga sunan kala kala. Ya ka tun lokacin gwamnatin da ta ɗauki mataki ta magani abin da gaggawa. To ina kira mutane Najeriya kuma ƙara haƙuri, na san tun da ya ce zai yi din, na san insha Allah wannan abin da aka ce za a dawo tallafin za a yi, kuma in Allah da kuma komai da mu. Amma dai fatan mu dai babban babban gwamnati a ƙara buɗe bodojin nan duka, a buɗe bodoji, duk abin da kawo nan kasu irin sun magana nefa da wani haraji duka ba dan gwamnati ta janye shi saboda mai don a samu lafiya. Gwamnatin da mota suka kawo ta da kuma taimaka mutanen Najeriya insha Allah. To nan nake ba da shawara irin abubuwan da ni na ɓangaren ya kamata ta abin da gwamnati ta yi don saboda a samu ci gaba, a samu zaman lafiya, a samu farin ciki a ƙasar nan.
To daga shi sarkin Fulani za mu kuma ta ɓangaren Alhaji Ahmed Bana, wato Yariman Bare-barin Lagos kenan, mu ji shi kuma gudunmuwar da zai bayar dangane da wannan matsala ta rashin aikin yi da zanga-zanga da kuma dai walhalu na tsadar rayuwa.
Alal hakika, kamar yadda kuka sani, zanga-zanga abu ne wanda yake da kyau in za a yi na lumana. Amma to kaga mu a nan ƙasa Najeriya har yanzu da sauranmu. So mafi yawan zanga-zangan da muke yi a ƙarshe yana zama wani abu daban. Kamar yadda kuka sani, shugabanci, duk wanda Allah ya ba shugabanci ya kamata ya yi yadda zai tausaya da na ƙasa da shi. To mu nan a Najeriya mun samu kanmu cikin wani yanayi, su wanda suke mulkin mu sun zama da abin kamar na gado. Me na gado? Saboda menene? Suna yin abin da ransu yake so ne, ba sa tunani, ba sa duba cewa akwai mutanen da suke mulka. Kuma waɗannan mutane da suke mulka ya kamata ana yi musu ne don su ji daɗin mulki, amma suna yin kawai abin da suka ga dama ne. Shi yasa dole ne mutane an shiga yanayi, an shiga talauci, an shiga fatara, ba abin da ba a shiga ba yanzu a Najeriya. Saboda yanayin abubuwa, rayuwa ta yi tsada, mutane ba sa iya ci su uku a yanzu. To kaga dole ne mutane su fusata su fito a yi zanga-zangan nan. Kuma ita gwamnati ya kamata ta dinga jin koke-koke mutane da suke mulka, saboda ga rayuwa ta yi tsada, mai ta yi tsada. Yanzu gashi an yi zanga-zangan nan an gama, gwamnati ta yi buris, bata ce mutane komi ba, ta ba su cikin yanayi da yanayin tunani da komi. Wannan batun mai din da ake tunani za ta kawo mutane sauƙi, bata ce kala ba. Abinci ya zama abin da ya zama yanzu, kowa in ba mutum yana riƙe da wani mukami na gwamnati ba, kowa ya zama almajiri, kowa ya zama mai bara. Shi yasa gwamnati ya kamata ta saurari kukan talakawanta, ta yi ƙoƙari ta yi wani abu yadda mutane za su ji dama-dama, sun samu sauƙin rayuwa. A Najeriya ba abin da ya fi damun mu mutum ya samu sauƙin rayuwa. Shi ɗan Najeriya ɗin dai zaka bashi yadda zai samu ya fita ya samu abin da zai ci ya sha, sauran abubuwan duk bai damu da shi ba. Sai yasa muna fata wannan gwamnati ta yi ƙoƙari ta duba wannan koke-koke na zanga-zangan da aka yi, ta duba ta ga yadda za ta yi ta shawo kan al'amarin, ta dawo da abubuwan da ya kamata ta yi wa mutane su samu sauƙin rayuwa.
Kowane mataki za a ɗauka domin ganin cewa wannan zanga-zanga bai faru ba kuma?
Wannan abu ne mai sauƙi. Ita wannan zanga-zanga ba abu ne mai fidda ɗa mai ido ba. Ya kamata a ce gwamnati, mutanen da suke mulka su yi mulki irin kaman na annabawa. Za su samu mutane za su ga musu rahoto abubuwan da ke faruwa a cikin mutane da yadda za su yi su taimaka wa mutane su samu sauƙin rayuwa. In aka yi mutane, especially mu 'yan Najeriya, mu wallahi tallahi in dai za a kawo musu sauƙin rayuwa da yadda za su ci su fita su sha su kula da iyalinsu, 'ya'yansu su samu su tafi makaranta mai kyau, 'ya'yansu su je asibiti mai kyau, su samu ruwan sha mai kyau, su samu hanyoyi da za a bi 'yan kasuwa suna tafiya, a samu tsaro a ƙasa. Waɗannan abubuwa da na lissafo guda huɗu zuwa biyar, in dai za a wa talaka, wallahi tallahi wannan zanga-zangan ba za a sake yin shi ba. In dai talaka zai samu biyan buƙata, sannan uwa uba tsaro, gwamnati ta sa tsaro, waɗannan sace-sace da abubuwan da ake yi zamanto babu shi, an gama shi, shikenan ɗan Najeriya shi kan ai kakashi ta yanke saka. To muna kira daga gwamnati, dan Allah dan Annabi, ta ji kukan talakawanta, ta yi ƙoƙari ta yi wani abu a kai.
To bari mu koma wajen Dr. Bashir Yankuzo, wanda malami ne a jami'a kuma ɗaya daga cikin malaman addinin musulunci da limami ne a wannan jami'a ta kimiyya da fasaha da ke Minna a jihar Niger. Dokta, me za ka ce game da wannan matsaloli da ka ji na lissafo maka?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika wannan zanga-zanga da aka yi a wannan ƙasa, akwai abubuwan da ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka na darussa, ko kuma mu ma al'umma duka mu ɗauka. Duk wani abu in ya faru, komin ɗacinsa komin rashin kyansa, to ba a rasa wani darasi. Daga cikin darussan da nake ganin yake da kyau a ɗauka shine gwamnati ta gano kuma mu fahimci cewa lallai fa muna da ɗimbin matasa wanda duk sanda abu ya ɓarke suna iya yin ta'a.